بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wal baladu tayyib, wato ƙasa wadda take kyakkyawar ƙasa wanda yake tsaftatacce mai kyau, ya kharuja nabatuhu hasana, tsironsa yana fitowa kyakkyawa, kaga tsiro ya yi kyau, yabanya ta yi kyau, bi izinin rabbihi, da izinin ubangijinsa. Shine ya ce hadha masalul mu'min yasma'ul mau'izata fayantafi'u biha. Wannan zancen Ibn Abbas ne, ya ce wannan kwatance ne na mumini da Ubangiji yayi, wato yadda zuciya take mai kyau, to daga ya ji gaskiya idan ta zo, to wato jiki sai ya ɗauka, sai ga ayyukan alkhairi suna bayyana a jiki. Yadda za ka ga ƙasa in waje mai kyau ne, idan aka yi shuka ruwa zo ya bugi wannan wajen, yanzu nan sai ga yabanya ta fito ta yi kyau. To haka shi ma mumini yake, idan ya ji alkur'ani, ya ji gaskiya, ya ji lamarin shugaba, sai ga ɗa'a da ayyuka na alheri da wato da halaye masu kyau suna bayyana daga cikin gaba, sai ga suna bayyana daga cikin gaba. Wallazi khabusa turabuhu, amma wanda turbayarsa ya zama ta wato turbayarsa ya zama ta ɓaci, ya zama mummunar turbaya ce, la ya kharuju nabatuhu illa nakida, wannan tsirinsa ba zai fito ba sai da kyar, sai cikin wahala. Shine ce bi mushaqqatin, sai da wahala. Wa hadha masalul kafir, wanda kuma kwatance ne na kafiri. Shi kuma haka kafiri ya ce duk abin da za a gaya masa na gaskiya zai ji alqur'ani. Yanzu ya wuce gaskiya irin su Abu Jahalin, ga su suna tare da shugaba alaihi salatu wassalam, sun ji alqur'ani, sun ga lamarin shugaba, sun ji mu'jiza, amma bai amfane su ba. Saboda me? Saboda zuciyar ta riga ta ɓaci, ba yadda za a alkhairi ya dinga bayyana daga cikin zuciya. Kazalika ai kama bayyana ma zukira, kamar yadda muka bayyanar da abin da aka ambata, nusarriful ayati, Allah ya ce muke bayyanar da ayoyi liqaumin yashkurun, liqaumin yashkuruna Allah fa yu'minuna, amma ga mutane wanda suke yaba wa Ubangiji, fa yu'minuna kuma su yi imani. Na'am.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Wannan faɗin na Ubangiji da Ubangiji ya buga kwatance da musulmi da kuma wanda ba musulmi ba. Shi musulmi aka kafa kwatance da shi da albalad ɗayyubu, wato tarbaya ƙasa wadda take kyakkyawar ƙasa. Shi kuma kafiri aka buga kwatance da shi da wallazi habusa, wato turbaya da take mummuna. Shine wannan kaga abin da zai daɗa fahimtar da kai wannan shine hadisin nan da Imam Bukhari ya fitar, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa musalma ba'asanillahu minal huda, kwatancin abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a, shugaba ke kamar sali gaisin asaba arban, kamar girgije ne da ya zubo kan ƙasa, da ya zubo wata ƙasar sai ta karɓi ruwan, da ta karɓi ruwan fa an batatal kala'a, sai ta fitar da tsirrai, ta fitar da tsirrai mai yawa.
Jama'a suka zo suka amfana da wannan tsirran, shi ita ma kuma ƙasar ta zuƙi wannan ruwan, ta sha wannan ruwan. Daga ciki kuma wani ɓangaren kuma shi kuma da ƙasar ta karɓi ruwan, to shi kenan ba ta fitar da tsirrai ba, to shi kenan sai ta riƙe ruwan. Mutane suka zo suka yi amfani da wannan ruwan, suka sha wannan ruwan, suka yi amfana da shi. Akwai kuma ita kuma wata ƙasar da ta karɓi ruwan, ita kuma la tumsiku ma'an, in ruwan ya zo sai dai ya zube kawai, ba za ma ta iya karɓar ruwan ba, ba za ta fitar da tsirrai ba, ba za kuma ta balantana kaga ta amfanar. To wannan shine kwatancin shari'ar Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zama bashi da kyakkyawar zuciya, ga alƙur'anin zai ji, ga alƙur'ani zai karanta, ga shi zai zo masallaci ya sallah, amma kuma sai kaga ba za ka ga wato ɗabi'u na musulunci da siffofi masu kyau suna bayyana gare shi ba. Kamar dai wannan na ƙarshen wanda ruwa zai zo ya zuba a kan ƙasa sai dai kawai ya zube, ita ƙasar ba ta sha ruwan ba, balantana a zuwa amfana da shi. Allah ya samu dace. Shine Allah ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi. Bayan can Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin annaba Adamu da zamansa a aljanna da irin abin da Ubangiji, wato Ubangiji ba mu labari irin abin da ya wakana tsakaninsa da shaitan. Yanzu Ubangiji sai ya ɗauko zai kuma za a shiga ba da labarin annabawa. Duk wannan kamar lallashi ne da shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah yake wa shugaba cewa idan kafaran maka sun ƙi imani, to ga irin abin da ya faru ga annabawa da suka gabata, su ma an musu gargaɗi sun ƙin imani. Saboda haka kamar Ubangiji yana rarrashin shugaba ne cewa su ma in ba su yi imani ba, irin abin da ya faru ga annabawa da suka gabata aka halakar da su, shi ma abin da zai same su kenan. Shine Allah yake cewa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu zuwa mutanensa. Faqala ya qaumi ubudullaha, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ku kadaita Ubangiji, malakum min ilahin gairu, babu wani Ubangiji wanda za a bautawa, wanda za a nufa da bauta in ba Allah ba. Shine ya ce bil jarri sifatan, akwai kira da zo da jarri, malakum min ilahin gairihi, kaga zai zama siffar ilahu kenan. Warraf ya zo kuma da rufa badalan min mahalli, badali daga mahallin shi ilahu din ko mahallin shi gairu din, shine tunda yana mahallin nasaba. Inni akhafu alaikum in abattum gairahu azaba yawmin azim, ya ce ni ine muku shayin idan kuka bauta wani ba Allah ba, ine muku shayin azabar yini wadda take mai girma. Na'am, huwa yawmul qiyamah, shine rana alqiyama. Na'am.
قال الملأ من قومه إنا لنريك في ضلال مبين.
Na'am.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Na'am.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Qala al mala'u min qaumihi, waɗanda suke manya-manya shugabanni daga cikin mutanensa kenan, suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, haƙiƙa mu muna ganin ka kana cikin bata wanda yake mabayyani, bayyanan bata. Haka suka ga annabi Nuhu. Qala, annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ku mutane na, laysa bi dalalatun, ai babu wani bata ko yaya a tare da ni, babu bata a tare da ni. Hiya ammu min ad-dalali, wato ita ta fi gamewa daga dalalu. Fa nafyuha ablagu min nafihi, dan haka koye dalalatun da yayi shi yafi wa kaiwa mutuƙa gurin koye dalalu, kore dalalu. Ma'ana laysa bi dalalatun, babu wani bata ta kowace fuska a tare da ni. Dan zai iya yiwuwa wani ka gan shi ta wani ɓangaren misali yana da bata, ta wani ɓangaren daidai yake. Matsalan za ka iya samun mutum ta wajen ma'amala da mutane gabaki ɗaya ba za ka lissafinsa ba, amma ɓangaren iyalansa kuma ya iya ma'amala.
Wani ka same shi a'a ya iya mu'amala ɓangaren iyalansa da ɓangaren iyayensa, amma ɓangaren mutane ne nan kuma yake da balawa, yake da bata. To shi Annabi Nuhu a nan ma'ana laysa bi dalalatun, ta kowace fuska babu bata a tare da ni, wajen ma'amala ta da ku, wajen tsakanina da Ubangiji na, wajen kaza, babu bata ko ina, a miƙi Allah yi. Walakin ni rasulun min rabbil alamin, kuma gani cewa ni ma'aiki ne min rabbil alamin, daga ubangijin halitta. Uballighukum bit tahfifi wa tashdid, ina isan muku da aike-aiken Ubangiji na, wa ansahu lakum, sannan ina muku nasiha. Ma'anar ina nasiha, ina nufin ku da alkhairi. Wa alam min Allah ma la ta'lamun, kuma ni na san abin da ba ku sani ba daga Allah, irin abin da na sani ga Ubangiji ko ba ku sani ba. Na'am, ta ne za ka san shi cewa wato su annabawa akwai wato ulumu da asararu da yake tsakaninsu da Ubangiji wanda halitta ma ba su sani ba. Yawa wanda Ubangiji ya umarce su su sanar da halitta na takaliku, wannan shi suke sanarwa. Amma irin abun da Allah ya sanar da su tsakaninsu da Allah, wane mutum, wane mutum? Ba shine Maulana Shehu Tijjani yake cewa ba, yake cewa walau na shiqal maktubu madraka anbiya, yake cewa wanda yake cewa martaba ta wilaya, da a ce wani waliyi duk inda ya kai, da a ce kamar ƙwayar zarra na mukamin annaba za a ɗauko a sa wani wali, ya ce lazaba da sai ya narke. Ya ce da lazaba tabbata, ya ce da sai ya narke. Ya ce mukami na martabar nubuwa, ya ce duk wanda aka ɗora wa in dai ba annabi ba ne yake narkewa zai wani shi da ɗaukar mukamin annabta. Na'am, irin saboda irin ƙarfin asraru da mukamin da suke da shi gurin Ubangiji. Na'am, to mu je.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Fakazzabuhu.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
A kazzabtum wa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, yanzu za ku ƙaryata kuma ku yi mamaki dan gargaɗi ya zo muku min rabbikum daga Ubangijinku, ala lisani rajulin minkum liyunzirakum, a bisa harshen wani daga cikinku domin ya muku gargaɗin azabar Allah, in lam tu'minu, idan ba ku yi imani ba, wali tattaqullaha, kuma ya muku gargaɗi, bayan ya muku gargaɗi kuma ya tsoratar da ku Ubangiji, la'al don ku tsoratar da ku ji tsoron Allah, wala Allah kun turhamun, ko cewa ku za ku wato turhamuna, za a ji kanku biha da sababinta, wato sababin shi wato ku gargaɗu ku yi imani din. Na'am, fa kazzabu, dan haka mutanen Annabi Nuhu sai suka karyata shi. Allah ce fa an je nahu wallazina ma'ahu, shikenan sai muka tseratar da shi, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, mina garaki, daga dulmiyewa a cikin ruwa, filfilki a cikin jirgin ruwa. Allah ya ce muka tseratar da su daga dulmiyewa a cikin jirgin ruwa. Wa a garkar allazina kazzabu bi ayatina, muka dulmiyar da wa'annan da suka karyata ayoyin mu bi tufani, da ruwan tufana. Innahum kanu qauman amin, haƙiƙa su mutane ne wanda suke makafi, sun makanta anal haƙi gabarin ganin gaskiya. Ga gaskiya ƙuru-ƙuru suna ganin ta, ga annabin Allah, halifan Allah, wanda yake tare da sirrin Allah shine Annabi Nuhu, suna tare da shi, suna ganin sa ƙuru-ƙuru, amma ina, sun makanta gabarin ganin wannan gaskiya. Saboda shi yasa Ibn Abbas yake cewa amiyat qulubuhum an ma'arifati tauhid wan nubuwati, zuciyarsa ta makanta da barin tauhidin Allah, Ga irin abin da Allah ya saukar musu wa'azi wanda za su wa'azu, za su gane lamarin Ubangiji, to sun zuciya ta zamo ta makanta, sannan kuma sai zamo sun makanta ga barin ita martaba ta annabta. Dan imani ba zai yiwu ba, ba yadda za ka yi imani bayan ka yarda da Allah, dole sai ka da martaba ta nubuwa. Shi yasa ba yadda za a yi in ka ce la ilaha illallah sai ka ce sidina Muhammadu Rasulullah. Amma ka yadda da Allah ba shugaba sallallahu alaihi wasallama, imanin ka bai yi ba. Yansu Yahudi da suke ta Allah Allah, tunda ba su yadda da manzon Allah ba, babu imani. Sai ka ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi yasa an ga karɓar musulunci abin da za a yi ma talqini kenan, an ce la ilaha illallah sidina Muhammadu Rasulullah, to shi ɗaya kenan. Yawwa, ko a cikin arkanin islamu ƙwaya biyar, buniyal islamu ala hamsin, ƙwaya biyar ɗin nan, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi, ɗaya kenan. A haɗe yake imani da Allah da imani da manzon Allah a haɗe yake. Yawwa, to su ga baki ɗaya sai suka ƙaryata lamarin Allah, sai ƙaryata lamarin annabta. Na'am, don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shikenan sai ya halakar da su, ya halakar da su a cikin tufana, duk suka halaka, sai wade wanda Allah ya tsiratar a cikin wannan jirgin ruwan na annabi Nuhu. Na'am.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wa arsalna ila adin ahahum huda, min ya aike izuwa ga adawa, mutanen adawa, muka aiki ɗan uwansu zuwa gare su, shine annabi Hudu, saboda ɗan uwansu ne ai na jini. Ƙala ya ƙaumi, annabi Hudu ya ce ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta wa Allah, ai wahiduhu, ku kadaita Ubangiji, wa malakum min ilahin gairu, bakku da wani Allah wanda za ku fuskanta da bauta, ku bauta masa in ba ilahu ba, in ba Allahu ba. Afala tattaquna, ay takhafunahu fatu'minuna, yanzu ba za ku ji shayin Ubangiji ba, fatu'minuna, ku yi imani. Na'am.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في سفاحة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Na'am.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Uballighukum.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Na'am. Fa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, wa'anda suke manya manyan nan wanda suka kafirce daga cikin mutanansa, suka ce inna lanaraka fi safahatin ai jahalatin, suka ce ai haƙiƙa mu muna ganin ka a cikin wauta, jahalatin, muna ganin ka cikin jahilci. Ka ji su ba, annabin Allah yana kiransu zuwa ga Allah, amma su abin da suke gaya masa kenan. Ya kare kansa, ya ce laysa bi safahatin, ya ce ni ai babu wani wauta a tare da ni. Shi ma hari Janabun shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, face Allah shi ya kira wa annabi. Kaga shi annabi ya kare kansa, nan ma shi annabi ya ce laysa bi safahati, ni babu wauta a tare da ni kamar da kowa gaya mu, amma shugaban halitta kuwa saboda yana gaban kowa, shi Allah ne yake masa difa'i, Allah ne yake masa kariya. Shi yasa can Asi dan Wa'ilu da yake abu ya dangana shi zuwa ga janabun shugaba ne alfarma, sai Allah ya kare shi. Wal abtaru shi ne abtaru. Kaga can Annabi Musa da Fir'auna ya ce masa wa inni la azunnuka ya Musa masbura, sai ya ce inni azunnuka ya Fir'aunu masbura, shi ma sai ya rama. Shi ko shugaban sai Allah ne yake masa kariya, shugaban halitta. Kaga wannan Abu Lahabin da ya zo ya faɗi kalmar nan ta tabbat, ya nufo ta ga janabin shugaba mai tsarki, kaga Allah bai bari ba. A take sai Allah ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba wa tabba. Sai Allah sai ya kare shi. Da suka zo suka ce ai lasta mursalan, Allah bai ƙyale ba, Allah sai ya kare masa. Yasin wal qur'an al hakim innaka laminal mursalina. To haka dai, haka dai za ka yi tai. Da suka ɗauko kalma ta taɓinka suka zo suka karo ta janabinsa mai alfarma, nan ma Allah bai ƙyale ba, sai da Allah ya rantsuwa ma ya ce nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Sai da Allah ma ya rantsi, kamar ka ce wallahi tallahi abin da suke faɗa ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Haka Allah ya dinga rantsuwa yana tsarkake janabi na sayyidina rasulullahi. Na'am, uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da aike-aiken Ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, ai ma'amunan alar risalati, kuma ni mai nasiha ne gare ku, ma'ana mai nufin alheri ne gare ku, kuma abin amincewa ne akan manzanci. Na'am.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, yanzu kuna mamaki dan wa'azi gargaɗi ya zo muku daga Ubangijinku, ala lisanu rajulin minkum, akan harshen ɗaya daga cikin ku, liyun zirakum, domin ya muku gargaɗi. Wazkuru iz ja'alakum khulafa'a fil ardi, to ku tuna mana a yayin da Ubangiji ya sanya ku kuna mamaya a ban ƙasa. Allah min ba'di qaumi nuhin, bayan mutanen annabi Nuhu, wa zadakum fil khalqi basatan, Allah kuma ya ƙara muku yalwa a cikin halitta, shine kuwatan wadulan, Allah ya ba ku ƙarfi, wadulan ya ba ku tsayi. Wa kana dawiluhum mi'ata zira'in, an ce dogo daga cikinsu shine wanda yake da kamar zira'i 100. Yanzu ko yanzu ka sami mai zira'i 40, ai dogo, ai ba ƙaramin dogo ba ne. To su sai ka samu mutum yana da zira'i kamar 100. Wa qasiruhum 60, gajere kuma a cikin su wanda yake da zira'i kamar 60, kaga ya fi tsayin zawiyan nan tsayi kenan, gajeren su ma kenan. Wane nan wajen ya kusan hasu, zai kusan hasumiyar ta. Fazkuru ala allahi, to ku tuna ni'imomin Ubangiji mana, ni'imomin da Allah ya muku, la'allakum tuflihuna, ko cewa ku za ku rabauta. Na'am.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu suka ce aji itana lina abudallaha wahdahu wa nazara ma kana abuda aba'una, yanzu ka zo mana dan mu bautawa Allah shi shi kadai, mi watsi da abin da iyayenmu suke bautawa. To fa atina bima ta'iduna bihi min al'azabi in kunta min as-sadiqina. To abin da kake mana alƙawari da shi na azaba ka zo mana da shi, in dai kai kana daga cikin masu gaskiya a cikin faɗin ka, to ka zo mana da azaba da kake mana alƙawari da ita.
Qala qad waqa.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Qala qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Yace haƙiƙa azaba ta wajaba akan ku daga Ubangijinku, wa gadabin, da kuma fushi daga Allah. Atujadiluna ni fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum, yanzu kwa dinga jayayya da ni saboda gumaka da kuka sa musu suna da ku da iyayenku, ai asnaman ta abudunaha, wa'annan gumakan da kuke bauta musu, ma nazzalallahu biha, ai bi ibadatiha, min sultanin, Allah bai saukar da wata hujja, babu wani dalili ko wata hujja Ubangiji bai sauka ba na abauta musu. Fantazurul azaba, ku yi sauraron azaba. Inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina daga cikin masu sauraro din tare da ku. Na'am.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Shine ya ce to a nan ne kuma fa ursilat alaihimur rihul aqim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukan musu da arrihul aqim, wata bakararar iska, iskar da babu alheri gabaki ɗaya a ciki. An ce wata irin iska ce mai tsanani, ga kuma wani irin sanyi a ciki ta zo musu. To ta zo musu ne lokacin asubahi, an ce da a cikin kusan ƙarshen watan Shawwal. An ce da ta to sai da ta wajen shine saba layalin wata maniyata ayyamu, sai da ta wajen kwana 8. An ce da ta to tun daga can wato gefen gari da suka ga towata, idan ta to sai ta ɗauki raƙumi, duk girman raƙumi, ta yi sama da shi, ta wurgar da shi. Da suka ga haka, wasu sai suka zo suka shiga gidajensu, suka je suka rurrufe ƙofa. An ce da iskan nan ta zo, duk abin da ta samu sai ta markaɗe shi, ta watsar da shi, ta kashe shi. Idan ta samu mutum ta ɗaga shi haka, za ta sauke shi akan kwanyan kansa, ta buga shi da ƙasa. Haka su waɗanda suka shiga gida suka je suka rurrufe kawunansu, haka iska ta ɓalla ƙofar ta shiga ta gigita su gabaki ɗayan ta karkashe su. Shine Allah ya ce fa anjaynahu ay hudan wallazina ma'ahu, sai muka tsere ta kuma da annabi Hudu da wanda suke tare da shi, minal mu'minina, daga cikin mu'minai, bi rahmatin minna, da rahaman mu, wa qata'na dabirul allazina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce muka tumfuke bayan wa'annan da suka ƙaryata ayoyinmu, wa ma kanu mu'minina, ba zama masu imani ba. Gabaki ɗaya aka tumfuke asarinsu, babu alamarsu gabaki ɗaya, babu wasu jama'a wasu adawa. Na'am.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، قد جاءتكم بينة من ربكم، هذه ناقة الله لكم آية، فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ila samud ahahum saliha, muka aiki zuwa ga Samudu, muka aika musu da wato ɗan uwansu shine Annabi Salihu. Qala ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairu, ai ba ku da wani Ubangiji in ba shi ba, ba ku da wani Allah da za ku fuskanta da bauta in ba shi ba. Qad ja'atkum, qad ja'atkum, me ka karanta? Eh, qad ja'atkum bayyinatun, Haƙiƙa hujja ta zo muku min rabbikum, daga Ubangijinku, ala sidiki, wadda take nu dalala akan gaskiyata. Yace hadhihi naqatullahi lakum aya, ya ce wannan taguwa ce ta Allah ce wadda take ayatun, wato alama ce wadda take nuni akan gaskiyata. Wa kanu sa'aluhu an yukhrijaha lahum min saharatin ayyanuwa, wanda su kuma sun nemi Annabi Salihu da ya fito musu da ita taguwar. Sun samu wani dutsen fa, irin dutsen nan, kurman dutsen nan, suka nuna suka ce ba za su yadda shi annabin Allah ba ne wannan dutsen ya fito musu da taguwa daga ciki. Sannan in dutsen ya ɗauki cikin taguwa, dutsen ya buɗe, taguwar ta fito, taguwar ita ma ta fito da cikin wata 10. Idan ta fito da cikin wata 10, ita ma kuma ta haife a wannan lokacin. To dama al'ada Allah, in dai kuka nemi a zo muku da wata aya, ba a zo aka zo da ita ku imani, to halakar da ku za a yi. Kenan Allah annabin Allah ne. Kenan a take kuwa annabin Ubangiji ya fito musu da wannan taguwar, sai ga wannan dutsen faɗin ya buɗe, sai ga katuwar taguwa ta fito. Tana fitowa kuma ta haihu nan take. Allah ya sanya musu cewa to shikenan ku ƙyale ta, hadhihi naqatullahi lakum ayatan fazaruha, ku ƙyale ta ta'kul fi ardillahi, ta dinga ci a ban ƙasa, la wala tamassuha bisu'in bi aqarin aw darbin, kada ku same ta da wani suka ko wani duka, fa ya'khudhukum azabun alim. Idan kuka yi haka, azaba fa mai radadi sai ta kama ku, ku ƙyale ta. Saboda haka idan ta zo, in yau suka zo shan ruwansu, Ubangiji ya ga musu tana da ranar da za ta sha ruwanta daban, su kuma washe gari su sha nasu. Sannan ta zo za ta sha ruwan, idan ta kafa kanta a ƙoramar garin sai ta zuƙe ruwan gabaki ɗaya. Su kuma washe gari sai ruwan ya kuma tasowa, su kuma su zo su ɗiba su tandi wanda za su yi amfani da shi. Na'am. Wazkuru.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wazkuru iz ja'alakum khulafa'a fil ardi min ba'di adin. Ku tuna a yayin da Ubangiji ya sanya ku mamaya a cikin ƙasa, min ba'di adin, tun bayan adawa, bayan an halakar da su, wa bawwa'akum fil ardi, Ubangiji kuma ya zaunar da ku, ai askanakum fil ardi, ya zaunar da ku a cikin ƙasa, tattakhizuna min suhuliha qusuran, kuna ruƙon benaye min suhuliha, daga dandariyar jigawar ƙasar. Haka suke a dandariyar jigawar ƙasar za su zo za su gina manya-manyan benaye. Taskununa hafiz saifi, da kuke zama a cikin su fisaifi, a cikin lokacin bazara. Wa tangituna minal jibali buyuta, kuna kuma rarake, wato kuna rarake, wato ku dinga rarake ɗakuna daga jikin tsaunuka. Haka za su samu manya maunan tsaunuka, suna rarake shi, suna yin manya-manyan gidaje a cikinsa. Shi kuma taskununa hafi shita'i, da kuke zama cikinsu a cikin lokacin sanyi. Fazkuru ala Allahi, dan haka ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Wala ta'asu fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a cikin ƙasa, mufsidina, kuna masu nufin barna. Dan so da yawa mutum zai iya barna amma ba yana nufin barna ba. Yanzu misali, gini aka yi akan hanya yana cutar da mutane, aka zo aka taru aka ce a rushe shi, a zahirin aikin ai barna ne, amma kuma ba ana nufin barna ba. Yawwa, wani abin barna ce in an yi ta gyara za ta janyo. To amma nan barna ana nufin barna, wannan ba a san yin haka. Shi yasa Allah ya ce wala ta'asu fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa, mufsidina, kuna masu nufin barna. Qala al mala'u allazina.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا من آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, manya manya wa'annan da suka girman kai daga cikin mutanensa suka ce, ai takabbaru anil imani bihi, wanda suka girman kai ga barin yin imani da shi Annabi Salihu, lillazina stud'ifu liman amana minhum, suka faɗa ga waɗanda suke raunana daga cikin wanda suka yi imani daga cikin su, ai min qaumihi, daga cikin mutanensa, suka ce a ta'alamuna anna salihan mursalin min rabbihi, yanzu kun sani cewa Annabi Salihu wato abin aikowa ne daga ubangijinsa zuwa gare ku. Qalu inna bima ursila bihi mu'minuna, suka ce ai mutun mun ba da gaskiya da abin da aka aiko da shi, mun ba da gaskiya. Na'am. Qala allazina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Qala allazina istakbaru, wanda ku suka girman kai ga barin imani da shi sai suka ce inna billazi amantum bihi kafirun, suka ce wai ai su sun kafirce da abin da su wayannan suka yi imani da shi. Na'am. Wa kanat naqatu laha yawmun fil ma'i wa lahum yawmun famallu zalika. Ita kuma taguwar ta kasance akwai ranar da ita shine ranar shan ruwanta, akwai kuma su ranar su ne ranar da su je koramar ƙasar ko kogin ƙasar shi sha nasu, haka Allah ya tsara musu. Famallu zalika, saboda haka sai suka kosa da wannan, kawai a ce kullum kuma yau ke yau mu yau, su fa suka nemi a yi musu haka, sai suka kosa. Fa aqarun naqata, dan haka fa aqarun.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Na'am, muje.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
Fa aqarun naqata, dan haka sai suka soke ita wannan taguwar. A qaraha qudaru, akwai wani kafiri da ake cewa qudaru, shine ya ɗauki makami ya soke ta. Aqaru ma'anar suka ba wa zuwa ya soka mata wuka ba, kafafuwan ta ya samu ya daddatse, ya bi ita ma ƴar tata zai kashe ta, ta fita da gudu ta je daidai wannan dutsen faɗin nan ya buɗe ta shige ciki. Shine ya ce a qaraha qudaru bi amrihim, shi qudaru shi ya soke ta ya kashe wannan taguwar bi amrihim da umarnin mutanansa. Shi yasa sai Allah ya ce fa aqarun naqata, su suka kashe ta. Saboda haka idan mutane da yawa suka haɗu suka cuna wani yayi wani laifi na saba wa Allah, su ma duk sun shiga cikin wannan laifin. Ko kuma kuka haɗu kuna da halin da za ku hana, kuna gani yana yi, kuka yadda da wannan aikin wani ya je yi, kuma duk tare kuka yi. Kaga nan shi kudari shi yayi, amma Allah ya ce fa aqarun naqata, su suka soke taguwar suka kashe ta. Da an qatala hadis saifi, mufassir ya ce ya kashe ta da takobi. Shi wannan kudaru din shine ashqala awwalina, shine mafi tsiyatar mutanen farko. Akwai kuma ashqal akharina, wanda yake mafi tsiyatar mutanen ƙarshe. Shine kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama wata rana Sayyidina Ali haka karamallahu wajahu ya kwanta a cikin ƙasa. An ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tashi shi yana karkaɗe masa ƙasa daga jikinsa, yana cewa ashqal akharina, wanda yake mafi tsiyatar na ƙarshe shine wanda zai jinanta wannan fuska, wannan gemanya. Shugaba ya ishara zuwa fuskarsa, shine ashqal akharina, babu tsiyatacce irinsa wanda zai jinanta wannan fuska ta Sayyidina Ali. Ya ishara zuwa wajen gemunsa. Haka ko aka yi. Kaga daga baya Sayyidina Ali shi dan Muljamu, inuwar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, shi ya zo ya kisan gilla ga Sayyidina Ali dan Abu Talib, wanda shi kuma mace ce ta sa shi, wata mace ana ce mata Kudamu. Daman can sun yi shiri su uku, wancan zai tafi gurin Amr bin al-As, shi kuma zai tafi gurin Sayyidina Ali.
Haka sun yi shiri. To da ya zo Kufa sai ya sami ita wannan matar Qudamu. Da ya ganta sai ya fitina da ita, yi nufin zai aure ta. Sai take cewa to wai idan zai auren, sadakin da zai bata sai ya bata dinari 3000. Sannan da ran Sayyidina Ali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yisu an ce ba taba sadaki mai tsada irin wannan ba. Kaga kaji tsinanniya, da kuma baiwa, da kuma cikakken bawa. Shi kuma sai ya ɗaukar mata wannan alƙawarin. An ce Sayyidina Ali ya fito sallar asubahi kuwa sai ya dakonsa, ya ɓuya da makami a hannunsa, sai ya sanya masa a jikinsa. Daga baya Sayyidina Ali an ce yasa aka kamo shi, ya ce idan na koma zuwa ga Allah, ya ce to shi ma ku yi masa kisashi, shi ma ku kashe shi, ku turo min shi lahira, zai ga kuma yadda zai da Allah. Idan kuma na rayu, to ni na san kuma me zan masa. To a cikin wannan halin kuma Allah ya kai Sayyidina Ali kuma yayi shahada. Shi kuma wannan din ba a ƙyale shi ba, shi ma dan Muljamu din, Abdurrahman dan Muljamu la'anatullahi alaihi, shi ma aka kashe shi. Irin wannan in kana ji sai ka ji ka tsani duniya, duniya ba ta da tabbas. Sayyidina Ali faɗan Abu Talib, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, shi sai na Ali yake cewa innahu la ahad nabiyil ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'minun wa la yabghuduni illa munafiqun. Alƙawarin Allah ne a kaina, Allah yuhibbani illa mu'minun, duk mai so na mumini ne. Alamar imani kaga mutum yana son Sayyidina Ali. Alamar mutum munafiki ne, yana daga cikin fi darkil asfal minan nari, kaga yana kin Sayyidina Ali. Haka manzon Allah ya faɗa. Allah ya ƙara mana son sa. Wa atau an amrun rabbihim, wato suka yi taurin kai, suka kangare gabarin umarnin ubangijinsu. Wa qalu, suka ce ya Salihu tina, suka ce Salihu ka zo mana bima ta iduna bihi min al'azabi ala qatliha, to ka zo mana abin da kai mana alƙawari da shi mana na azaba idan mun kashe ta, in kunta minal mursalina, idan ka kasance kana daga cikin ma'aika. Fa ahazadhum rajfatu, sai wata irin girgizar ƙasa ta kama su, alzalzalatu shadidatu, wato wata irin zalzala mai tsanani, min al'ard, daga ƙasa, wasaihatu min sama'i, ga kuma wata irin ƙara, wata irin tsawa daga sama, wadda duk wanda ya ji wannan tsawar to halaka zai yi, zuciyarsa tsitsinkewa za ta yi mutu, ƙaran mala'ika ce, ga kuma girgizar ƙasa. Fa asbahu fi darihim jasimin, naka sai suka wayi gari suna durƙushe a cikin gidajensu, bariki na alal rukabi mayyiti na, duk sun durƙusa, kowa ya mutu, Allah ya halakar da su. Ɗinnan Allah yana ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama labari ne da su adawan da su samudu din, duk su Quraish mutanen Makka sun san garinsu. Su adawa garinsu yana nan wajen hanyar Yaman, wajejen Yaman. Ana gaya musu su yi wa'azi fa, suna ganin sun je sun san ƙasar, sun san abin da ya same su da suka ƙaryata annabin Allah. Su ma fa idan suka ƙi su ma fa ga fa abin da zai same su. Su kuma Samudu ƙasarsu tana nan hanyar ƙasar Sham. Dan daga Madina idan ka nufi ƙasar Sham kamar a jirgin ƙasa ko a mota, to sai ka wuce ta su garuruwan su Samudu ɗin. Dan sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama zai je Tabuka alaihi salatu wassalam, sai da aka keta ta ƙasar su Samudin, har shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, la tadkhulu ala masakinil ladhina zalamu anfusahum illa an takunu bakina an yusibakum ma asabahum. Kada ku shiga ta ƙasashen wa'annan da suka zalunci kawunansu sai kuna masu kuka. In kun zo za ku keta ta ƙasar Samudu, to ku shiga kuna masu kuka don kada abin da ya same su kuma ya same ku. A wata ruwaya kuma da suka zo ƙasar su sahabbai za su fita Buka, an ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarce su idan sun je, dan sahabbai sun tsaya a nan suka ga garin, har Ita wato rijiyar da su Samudu suke amfani da ita, sahabbai suka dinga ebo ruwan suna haɗa kamar kulli wanda za su shayar da ko dabbobinsu su ciyar da su. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarce su kada su yi amfani da wannan ruwan rijiyar, su watsar da su, su je wato inda ruwan da taguwar take zuwa ta yi amfani da shi, nan za su je su dinga amfani da wannan ruwan. Da har sun ebi ruwan ma shugaba ya umarce su da su zubar da abin amfanin da wannan ruwan da suka ebo na wannan ita inda su wannan su Samudu suke amfani da shi. Kaga duk wannan zai nuna ma ashe gurin da aka yi alkhairi yana iya samun albarka, albarkacin wanda suka yi alheri a wajen. Waje kuma idan aka yi sharri a waje, ba a ba Allah a waje ba, to wajen shi ma mutuwa yake yi, sai ya zama wajen ya lalace. Kaga nan ai kaga shugaba sai ya ce musu in za shiga wajen su zama suna masu kuka dan kar abin da ya samu Samudu su ma ya same su. Tsakanin su shekara dubunnai da yan abu, amma aka ce kada wannan abin da ya samu Samudun su ma ya taba su. Kaga ashe a wajen idan ka je wajen da ake lalata a wajen, wato kai ma sharrin zai iya shafar ka. Inda kuma aka ba Allah, aka bi shugaba, ake addini, to nan kuma wajen yana samun albarka saboda albarkar da ta sauka a wajen. Ta nan ne za ka fahimci babu wata ƙasa mai albarka irin Madina, saboda a nan shugaban halitta, shugaban duniya da lahira ya zauna. Ba inda ya kai nan albarka, ba inda ya kai nan daraja, ba inda nan ya kai girma. Daga nan sai Maka, saboda nan ne inda shugaba tsakanin Maka da Madina ya kaiwa da komowa. Shi yasa babu wani waje mai daraja irin nan. In kuma ka tattara su, inda ya tattarar da zatin shugaba alaihi salatu wassalam nan cikin raudarsa, duk duniya ba inda ya kai nan daraja, ko da al'arshi, kamar yadda shi Yusuf Nabahani ya faɗa. Shehu kuma yake cewa, Maulana Shehu Ibrahim ya ce bi hal buqatul liyamin albayta azamu, akwai wani waje a nan cikin Madina, nan wajen ya fi Ka'aba ma girma da daraja gurin Allah, saboda ya tattar da zatin manzon Allah. Shi yasa ƴan uwa, duk ai ƙoƙari, ko gida ne da kai, ka yi ƙoƙari a dinga ayyukan alheri a gidan, a dinga yawan karatun Alƙur'ani, a dinga yawan zikiri a gidan, a dinga yawan salatin Annabi a gidan, a dinga yawan alheri a gidan. To ko da ka kauce, sai ka ga wannan gidan Allah ya saukar da albarka a gidan da kuma zuriyar da suke gidan. Sai ga ko ka tafi, sai ga gidan na yana nan, albarka sai ta fitowa a gidan. Yana ce, a ko jikan suwa ne ne, a ai ba ai ko a ya haka, saboda an ba Allah a waje. Amma ko gida ne da kai, yanzu kana da gidanka da iyalinka, ya zama gidan nan ba a karanta Alƙur'ani, ba a yawan salloli a gidan, ba a addini a gidan, to albarka tafiya take a wannan gidan. Wadannan sai a zo a ce kai nan gidan fa, ai na gidan shi gidan duk albarka wajen ta tafi. Shi yasa kaga a shari'u ya sunnanta cewa wato kada mutum ya bar gidansa kamar kabari, shine zama baka yin sallah a gidanka. Shi yasa ma ya tabbata a cikin hadisi sahihi, sallar da tafi kowace sallah bayan sallah abin wajabtawa shine sallar da mutum zai yi a cikin gidansa, in dai ba ta farilla ba. Ya tabbata cikin hadisi sahihi, in dai ba ta farilla ba, sallah ta nafila mafificiyarta wadda ka yi a gidanka, saboda irin alherin da zai dinga bayyana a gidanka kana yawan ambatan Allah. Yasa mu ƙoƙari mu ta ambatan Allah a cikin gidajenmu, shine abin da zaka gadawa da bayanka, sai baya sai ta yi albarka, gidan ma sai ya albarka. Shi yasa za ga shugabanninmu nan, za ga duk inda aka ba Allah sai kai ta jin labarin gidan, sai ga Allah ya tabbatar da albarka a gidan. Duk inda aka ba Allah, duk inda aka ba Allah sai kai ta ji, ai ta zancen wajen, ai ta zancen wajen. To addini ne yake kawo haka. Na'am, to mu je.
فتولي عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Fatawalla anhum Salihu, dan haka Annabi Salihu wato sai ya ɗauke kai gabarinsu bayan Allah ya halakar da su. Wa ƙala, ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ai na isan muku da aiken Ubangiji na, wa nasahatu lakum, kuma na yi nasiha gare ku, walakin la tuhibbuna nasihina, sai dai ba ku san masu nasiha wanda suke nufin ku da alkhairi, ba ku san su. Na'am.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wa zukur Luɗan, ka ambaci Annabi Luɗu, iz qala liqaumihi, a yayin da ya ce wa mutanansa, ata'tuna alfahishata, ai adbarar rijali, yanzu kwa dinga zuwa wa mummunan aiki, ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamina, wanda wani daga cikin halitta bai girgaye ku akan wannan mummunan aikin ba. A innakum
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
A innakum lata'tuna rijala shahawatan, yanzu kwa dinga zuwawwa waɗannan, ku dinga zuwawwa mazaje shahawatan dan shahawa, min dunin nisa'i, ba mata ba, bal antum qaumun musrifun, bari dai ku mutane ne masu ƙetare iyaka, kun ƙetare halal zuwa haram. Ga mata da Allah ya baku ku aura don samun haifafa, amma kuma sai ku dinga zuwa mazaje shahawatan, kuma kuna zuwa musu dan shahawa. Shi yasa a gurin Abu Hanifa, saboda mummunan aikin nan, shi a gurinsa duk wanda aka kama ya yi irin wannan mummunan aikin, kan dutse za a hau, can dogon dutse kamar irin Zuma Rock ɗin nan na hanyar Abuja, a can kaɗo shi, a wurgo shi, ya faɗo ya mutu, ya kakkarye ya mutu. Shi gurin Imam Maliku ne da me yin da wanda aka yi wa, wato sun yi aure ko ba su taɓa yi ba, in dai an kama mutum shi rajamu za a yi musu, duk jefe su za a yi, saboda mummunan aiki ne. Na'am, wa ma kana jawaba qaumihi.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrujuhum, in ban da faɗin su cewa ku fitar da su, ma'ana ku fitar da Annabi Ludu da wanda suke masu bin sa, ai jawabin su bai zama ba face haka. Wannan shine jawabin su, cewa ku fitar da su min ƙaryatukum, daga cikin alƙaryarku, innahum unasun yatatahharun, domin cewa su mutane ne da suke kyamata ko suke tsarkaka, wato min adbarar rijali, daga zakkewa bayan mazaje, suna kyama zuwa wa mazaje, shine suka ce wai a fitar da su. Na'am.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, wa ahlahu, da ahalinsa, illa imra'atahu, sai dai ko matarsa, kanat minal gabirina, ta zamo daga cikin wanda aka wanzar a cikin azaba. Wa amtarna.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Wa amtarna alaihim madara, muka yi musu wani irin ruwa. Shi ruwan huwa hijaratu sijili, ruwa ne na tsakunkuna wanda suke daga cikin wutar jahannama. Fa ahlakatu, ta zo ta halakar da su. Haka aka saka musu wannan duwar watsin. Ko da yake sai da Jibrilu tukunna ya zo, tunda an ce suna da birane ko guda shida ne ko bakwai ne, sai da Jibrilu ya zo ya ɗauki ƙasar Sodom ɗin gabaki ɗayanta, ya yi sama da ita, sannan ya kifar da ita. Wasu suka ce a wanda aka yi wannan ruwan wato tsakunkunonin na azabar waɗanda ba sa cikin ƙasan ne. Wasu kuma suka ce a'a, bacin an yi musu ruwan ne kuma aka zo aka ɗaga ƙasar kuma, faja anna aliyaha safilaha, aka ɗaga ƙasar aka kifar da ita. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, kai duba yaya ƙarshen wayannan mujrimai, wayannan kafirai ya kasance. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, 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 mun gode Allah. Kamar yadda aka sani, in an jima bayan isha shine za mu Rufe makarantarmu ta karatun Ashafa wadda muke gabatarwa nan da daddare, idan an jima insha Allah za a rufe. Sannan kuma shi kuma wannan majalisi na tafsiri, idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, shi ma kamar yadda aka saba 4:30 zuwa 5:30, shi ma za a rufe wannan majalisi. Sannan akwai Malam Abba, wato malaminmu Malam Abba dan shau Malam Isa, duk yan uwa sun san shi a nan, shi ma insha Allahu jibi ranar Laraba, ranar Alhamis, afwan, ranar Alhamis, shi ma ƙarfe 2:30 zuwa 4, shi ma za mu rufe wannan karatu na karatun Ashifa da yake gabatarwa kullum a cikin watan Ramadana. Jibi ranar Alhamis ko ranar Alhamis, gobe ne Laraba ko jibi Alhamis insha Allah. Sai kuma shi ma malaminmu sai di Malam Zubairu, shi ma insha Allah gobe ne za a rufe karatun tafsiri da ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 9. Ita kuma a shafa gobe din dai, ita kuma da ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 a nan Madigawa insha Allah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.